ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه يقول المؤسس رحمه الله: باب كيف القراءة بالليل. Babin da yake magana akan ya ake yin karatun sallah na sallar dare, sauran salloli da ake yin su na farilla ko. Wal mukhafatu al israru, abin da ake nufi da mukhafa shine wato sirrantawa. Qila ma'anahu, aka ce abin da ake nufi da wannan aya shine la tukhafit mukhafatatan la yasma'uha man yusalli khalfahu, kar ya ɓoye karatunsa ɓoye wadda ko da wanda yake bin sa sallan ko yake tare da shi ba zai ji me yake karantawa ba. Wal khufutu khafdu saut, yan ce khufut aw al khafut shine ɓoye sauti. Qala Mujahid, Mujahid ya ce fi qawlihi ta'ala: wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha. Dangane da wannan ayan ya ce inna ma zalika fi du'a. Wannan ayan tana magana ne akan addu'a, duk da cewa shi mu'allifin ya kawo ta a munasaban karatun sallah, amma shi Mujahid ya kalli farkon ayan ne ko farkon munasabar magana, qul ud'u Allah aw ud'u Rahman. To daga sai ce ai magana ake yi akan addu'a ce. To ai Allah ta'ala ya ce bi salatika, ya ce as-salatu ai shine addu'a, manahu du'a. أخبرنا أبو محمد الجوزجاني قال أخبرنا أبو القاسم الخزاعي قال أخبرنا الهيثم بن كليب قال حدثنا أبو عيسى وحول السند. وأخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن معاوية بن صالح عن عبد الله بن أبي قيس قال: سألت عائشة رضي الله عنها كيف كانت قراءة النبي صلى الله عليه وسلم بالليل. جنات بيننا عائشة، yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin karatu a sallarsa ta dare? In zai yana sallar dare, yaya karatun sallarsa yake? Akana yusirru bil qira'ati am yajhar? Yana bayyana karatu ne ko yana ɓoyewa? A sirrance yake ko a bayyane? Faqalat: kullu dhalika qad kana yaf'alu sallallahu alaihi wasallam. Tace kowanne yana yi. Rubbama asarra bil qira'a, wani lokacin ya sirranta karatu, wa rubbama jahara, wani lokacin kuma ya yi shi a bayyane. Faqultu, sai nace: alhamdulillahi alladhi ja'ala fil amri sa'a. Ce na gode wa Allah, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya sanya yalwa a cikin wannan al'amari. Ko yaushe yalwatawa a cikin al'amari yana da amfani, yana da fa'ida. Matsantawa da kuntatawa da tattara cewa babu wani abu daidai, babu wani abu da shi ne za a iya yi ko abin da yake za a faɗa sai abu kaza kaɗai, da wannan bai tafi a cikin ɗabi'an addinin musulunci. Addinin musulunci abubuwansa ana yalwatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma umarnin da yake ne ya ce: yassiru wala tu'assiru. To kullum ka daɗe ka tsaya ka kafe kan cewa sai dai a yi abu kaza, ya saba wa manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko abin da yake na musulunci. Kuma yana da wahala ka gani wani abu a cikin musulunci a ce in ba kaza ɗin nan ba shikenan, babu. Saboda ko abu ne da a ce in ba kaza ba, ai akwai wanda ba zai iya yin kaza din ba, shi bai da rabo a cikin wannan. A'a, yana da rabo. Sai a ce to in ba zai iya ba, faman lam yajid, faman lam yastati', wanda bai sami wannan abin ba, wanda ba zai iya yin wannan abin ba, sai a ce masa to kai kuma ga wata kofan, ga wani. So kenan al'amarin addinin musulunci yana da yalwa. A komai da ake kawo a cikin addinin musulunci akwai yalwa. Shi sai za mu ga ko Alqur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna hadha alquran unzila ala sab'ati ahruf. Wannan Qur'ani din an saukar da shi da harafai guda bakwai daban-daban mabambanta. Me yasa? Saboda sauƙaƙa wa mutane. Dan da ɗaya aka saukar da shi, in baka karanta da wannan ɗayan ba, baka daidai ba.
Amma shi sa wannan ya karanta da wannan, wani ba ya ji shi ya ce yayi kuskure. Aka zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai karanta mu ji. Sai ya karanta ya ce haka za unzila, haka aka saukar da shi. To kai ma karanta naka mu ji. Shi ma ya karanta ya ce haka za unzila. Da kai ma yadda ka karanta din haka aka saukar da shi. To kaga wato kafewa kai ta cewa sai kaza sai kaza sai kaza, wannan ba ɗabi'a ne na addinin musulunci. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح غريب. وروي عن أبي هريرة قال كان قراءة النبي صلى الله عليه وسلم بالليل يرفع طورا ويخفض طورا. Karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sallah da daddare, wani lokacin ya ɗaga muryansa, wani lokacin kuma ya sassauta, ya yi ƙasa ƙasa da muryansa. Wani lokacin ya danganta da yanayin ko nishaɗin mutum ko inda yake ko yanayin waɗanda suke tare da shi. Don bai dace kana kwance da mutane su ko dai lokacin tashin su su yi sallah bai ba, ko kuma ba su sami ƙarfin su tashi su yi sallah ɗin ba, ka zo kai ka shiga cikin su kana sallah ka ɗaga muryanka. Kaga su ba su tashi sun sallah ba, kuma su baka ba su sun yi bacci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yana itikafi a cikin masallaci, sai ya ji wasu suna ta ɗaga muryarsu ana karatu, wannan yana yi, wannan yana yi. Sai ya buɗe labulansa ya ce me isa kuke ɗaga murya? Yanzu wasu suna son su yi bacci kun hana su, wasu suna son karatu su yi da tadabburi akan ayoyin da suke karantawa, kai sautin ka ya hana nasu. Saboda ka kaga in ko karatun alkur'ani za ka yi sai ka yi mura'at na haƙƙin wanda kuke tare da su. Kada ko mutane ne ma suna hiransu, lokacin hiransu ne da suke so su huta, kai ka zo ka ɗauko ƙur'ani ka buɗa ka kama karantawa. Kana so sai sun yi shiru, ba zai suna hira kuma ana karatu, to ka shiga haƙƙin su. Waye ce maka kai dole sai ka zo ka zauna wajen su ka yi karatun alƙur'ani, tunda ba kai ka zo ka fara yin karatun alƙur'ani a wajen. Sai bai halatta mutane suna hiransu suna hutawa, kai ka zo ka ɗauko alƙur'ani ka zo ka kama karanta musu, ko dai su shiru ko kuma su ci gaba da surutun sai zama da su sun yi laifi. Musulmi an turo shi ne cikin ƴan uwansa musulmi ya sa su su daidai, ba ya ɗora musu nauyi ba. أخبرنا أبو محمد الجوزجاني قال أخبرنا أبو القاسم الخزاعي قال أخبرنا الهيثم بن كليب قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال أخبرنا يحيى بن حسان قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي الزناد عن عمرو بن عمرو عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كانت قراءة رسول الله صلى الله عليه وسلم، wato karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sallah ya kasance rubbama yusmi'uhu aw yasma'uhu man fil hujrati wa huwa fil bait, waɗanda suke ɗakunan su ma a cikin gidansa sukan iya ji wani lokacin. Shi sai ce rubbama, ba koyaushe haka yake ba, amma wani lokacin yana yin karatun da waɗanda suke cikin ɗakunan su ma suna ji. Wani daga cikin malamai da ya zo yana fassara hadisi yana bayani, sai ce abin da ake nufi a nan ba yana yin karatun da waɗanda suke wasu ɗakunan suna ji ba, a'a, kamar yadda yanzu muka fassara ko kuma zahirin hadisin da an karanta shi ake fahimtar haka, cewa rubbama yasma'uhu man fil hujrati wa huwa fil bayt. Duk da an ce rubbama wani lokacin ne, ya ce a ai in an yi haka to an fita daga cikin tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam din ya koyar. Domin ya ji wani yana irin wannan karatun sai ya ce a ba Ubangijinka kake so ka jiyarwa ba, da yi Ubangijinka ne kake so, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Sai ce to abin da ake nufi da hadisin cewa yasma'u man fil hujra, wanda yake cikin ɗakin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah, ce to wa huwa fil bait, cewa yanayin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah kenan, a lokacin da yake sallarsa a gida, lokacin da yake sallarsa a gida yana yin karatu wanda yake cikin ɗakin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki yana jin karatun da yake karantawa. أخبرنا أبو محمد الجوزجاني قال أخبرنا أبو القاسم الخزاعي قال أخبرنا الهيثم بن كليب قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع قال حدثنا مسعر عن أبي العلاء العبدي عن يحيى بن جعد عن أم هاني، عن كربودة أم هاني رضي الله عنها، أم هاني بنت أبي طالب. A cikin masu ruwaya Ummu Hani guda biyu ne.
Ko dai wannan Ummu Hani ko kuma Ummu Hani al-Ansariya. Ita wannan malaman rijal tarajum da yawa suka ce ba su san asalin sunanta ba. Saboda akwai mutumin da yake shuhura da alkunya, sai zama sunansa ma ba iya sanin asalin sunan nasa. Amma ita wannan Ummu Hani, ita ‘yar Abu Talib ce, shaƙiƙiyan Aliyu bin Abi Talib ce, shaƙiƙiyan Ja'far, shaƙiƙiyan Talib ɗin da ake cewa Abu Talib. Kuma ta musulunta lokacin da aka yi Fathu Makka, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe Makka, a wannan lokacin ta musulunta. Ita banda mijinta Hubaira, shi Hubaira ya gudu ya koma Najran, bai musulunta ba. To Ummu Hani take cewa qalat kuntu asma'u qira'atan nabi sallallahu alaihi wasallama bil layl, na kasance nakan ji karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da daddare, wa ana ala arishi, wa ana ala arshi, a lokacin ina kan karagata. Larabawa sukan yi wato wani karaga haka nan wanda da rana suna iya su zauna karkashi ta ba su inuwa. Wani abu ne da ake sa turakun itatuwa irin na gora, shine abin da ake ce masa idana ko idanin jam'in su. To sai su kakkafa su, sai su sa kuma kaman wato ainihin kaba ko kuma zana. Kaga da wannan zana din tana rage zafin rana. In kana ƙarƙashin ta ko ana rana sai ka je ta kuma tana riƙe ranan, baka jin zafin rana. Da daddare kuma sai su hau kai su kwanta, sai su sami iska kuma da take kadawa da daddare ba rana, sai su sami iskar da take kadawa a gari. To tace tana kan wannan arsh din nata, to sai take jin karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal arshu as-saqfu, arshin da ake magana din shine wato rufin wannan gurin da suke zama. Shi sa aka ce Abdullahi dan Umar yana daina talbiya in ya taho daga Madina idan ya ga urush Makka, in ya hango waɗannan ɗakukunan, irin wannan ɗakunan rumfunan na Makka, shikenan yana ganin kamar ya shiga cikin Makka ne, sai ya daina yin talbiya. Wa qad qila lin nabi sallallahu alaihi wa sallama ala nabni laka arishan, an ce da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba za mu yi maka karaga irin ta sarakuna da muke zuwa muna ganin irin yadda sarakuna suke zuwa, kai ba za mu yi maka ba. Sai ce inna ma ana abdun, ni ai bawa ne, abdun nabiyyun rasul sallallahu alaihi wasallam. Fal muradu minhu ma yustazallu bihi, abin da ake nufi da wannan arsh din shine dan rumfar da ake wato shan inuwa. Wa summiyat buyutu Makka urushan, an cewa gidajen Makka urush li'annaha idanun tunsabu wa tuzallal, domin gidaje ne da ake kakkafa su akan da wannan turaku din, sai kuma sa musu zana ko wani abin iskir, sai zama inuwa da rana kuma wajen kwanciya da daddare. أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا يحيى بن إسحاق قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن عبد الله بن رباح الأنصاري عن أبي قتادة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأبي بكر مررت بك وأنت تقرأ. Ina zo wucewa ta gidanka na ji kana karatu. Wa anta takhfidu min sautik, amma kana ƙasa ƙasa da sautinka. Faqala inni asma'tu man najaitu, ya Rasulullah, ina ni ai buƙata ta wanda nake ganawa da shi ya ji, saboda ba buƙatar sai na ɗaga murya wasu waɗanda suke nesa sun ji. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irfa qalilan, ka ɗan ɗaga sautin kaɗan, saboda shi kansa gidan ya ringa jin karatun ai amfani ne ko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taj'alu buyutakum qubura, kar ku mai da gidajen ku ya zama kaburbura, kawai kwanciya ne. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai Suratul Baqara tatrudu shaytan min albayt ko Suratul Baqara karanta ta yana koran shaytan daga gida. Kenan karatu Alqur'ani shaydanu ba za su so shi ba. Tsawon mutum yana yi din yana jiyar da ubangijinsa kuma yana jiyar da gidan, shaidanu da su ba sa son jin Alkur'ani ba za su zauna a wannan gidan. Saboda sai Annabi sallama yayi masa nuni akan cewa eh haka ne, tunda bai Musa masa ba ko bai ce baka yi daidai ba, da ya ce masa inna ma asma'tu man najait, ina jiyar da wanda nake munajati da shi ne. Sai ce eh duk da haka din irfa qalilan, ka dan daga muryanka kaɗan. Wa qala li Umar, wani lokaci kuma sai ya ce da Umar, Wasu malamai su ce lokuta ne daban-daban, wasu ka ce a'a, ranar ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dama yana da ɗabi'an kekkewayawa da daddare. Na farko saboda nauyin mutanensa a wuyansa yake, saboda haka shine shugabansu, shine kuma jami'in tsaronsu. Yasa da aka ji wata ƙara a Madina ko da aka fita, duk mutane suka fito suna ce ta ina za a bi, ya za a yi ne, wa zai fara shigewa gaba? Ana ta wannan, sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya ce musu ku tafi kawai, kowa ku tafi, na je na ga abin da ya faru, ba kowa ya kwantar da hankalinsa. To annabi sallallahu alaihi wasallam ba zuwa yake kwanta ya ta bacci ba, tare da cewa an dora masa nauyin al'umma, ya shiryar da su kuma ya ba su tsaro. Saboda haka yana kekewayawa da daddare, na ɗaya ya tsaron su, na biyu kuma ko zai ga wani abu wanda zai nusar da su, ko ya ji wani yana karatu ya ɗaga muryarsa ya ce ɗan rage, ko ya ji wani yana karatu ya yi ƙasa ƙasa da muryarsa ya ce kai kuma ɗan ƙara. To sai aka ce abin da ya bi ta wajen gidan Umar kuma, wa qala li Umar marartu bika wa anta taqra'u, kai ma din na wuce ta gidanka kana karatu, wa anta tarfa'u sautaka, wato amma ka ɗaga muryanka, naji ka ɗaga muryanka. Qala inni uqizul wasnana, yace ai saboda mutanen gidan su tashi su ma mutane su ji ni ina gani ni na Umar, ni ne mai gida, amma na tashi ina ta sallah ina karatu, to wannan zai ƙara wasu ƙarfin gwiwa su ma su tashi su karatu, su tashi su sallah. Wa atrudu shaytana, kuma ina kore shaydan daga gidan, kare zama shaydan ba ya kusanto inda wannan gidan yake, sai zaba ina karanta alqur'ani din ina daga murya. Qala ikhfid qalilan, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to daidai ne duk mana abin da ya faɗa ɗin nan, ya yuqizul wasnan, sannan kuma yutridu shaytan, daidai ne, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to da dan rage. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yakan fita wannan kewaye din wani lokacin hanna na Aisha ta raka shi, domin lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana kewayawa ya ji karatun Abu Musa al-Ash'ari, shi da Nana Aisha ne, kuma da daddare ne, tsakar dare ma, sai ya ji karatun abin nan, yace sai da muka dan tsaya ni da Nana Aisha muka saurari karatun nan. Yace laqad utita mizmaran min mazamir ali Daud, hakika an baka siriki irin sirikin da aka bawa Ali Daud. Ya zo a cikin asar cewa Annabi Dawud in yana karatu ko magana yake yi, sai a ga tsuntsaye in suna zaune suna karkada kansu hakan, jin alaman daɗin maganan da yake. Shi sa malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad utita mizmaran min mazamir ali Daud, bai cewa Abu Musa al-Ash'ari laqad utita mizmaran min mazamir Daud ba, yace saboda ba gani sautin wannan sirikin na Abu Musa al-Ash'ari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ya tsaya ya saurare shi, shi da Nana Aisha, to ba za a kwatanta shi da na Annabi Dawud ba. Shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min mazamiri ali Dawud. Su ali Dawud sun dosani wannan sirikin daga Annabi Dawud, to su ne nasu za a iya kwatanta shi da na Abu Musa al-Ash'ari. قال أبو عيسى حديث أبي قتادة حديث غريب، وإنما أسنده يحيى بن إسحاق عن حماد بن سلمة، وأكثر الناس إنما رووا هذا الحديث عن ثابت. يوجه ودن سكرويت وانا حديث سرويت شديد ثابت. عن عبد الله بن رباح، دقى عبد الله بن رباح مرسل، أنا بأنبت سهاب دا يرويت حديث بس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Babu taharidi ala qiyamil layl, babin da yake magana akan kwadaitarwa da jan hankali ga musulmi su dage da yin qiyamul layl. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki yace wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak, da daddare kuma kai tahajjudi, ka tashi kai sallah, nafilatan lak, kai ƙari ne aka yi maka akan sauran al'ummarka. Sauran al'ummarka an ba su salloli guda nawa? Biyar wajibi a kansu. Sai Allah ya ce wa minal layli, kai kuma da daddare, fatahajjad bihi, kai tahajjudi, nafilatan lak, ƙari akan wancan wajibin da aka yi maka. Haka wasu suka fassara. Wasu suka ce kuma fatahajjad bi nafilatan lak, ƙari ne za ka yi na nafila wacce take ba wajibi ba. Wa tahajjud huwa sahar, tahajjudi shine yin sallan wato ainihin dare lokacin da ake bacci.
Wa daf'un nawmi an nafsi, mutum ya ingije bacci daga kansa ya tsaya yayi sallah. Wal hujudu an nawm, hujud ma ana cewa bacci a ce masa hujud. أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، زال صلى الله عليه وسلم ياتي: يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم. شيطان yana zuwa yayi wasu kulli wato a ƙeyar ɗayanku in ya kwanta bacci. Idza huwa nama, idan ya je kwanta bacci, thalathu uqadin, kulli uku yake yi idan mutum ya kwanta bacci. Qafiya shine ƙeya mutum bayan kansa, shi sa yake cewa da ƙarshen baiti a ce masa qafiya. Akhiru sakinin fil baiti ila aqrabi sakinin yalihi ma'a mutaharrikin qablahu, hiya al-qafiya fi shi'r. Ko to qafiya fil insani kuma sai zama ƙeyan kansa, to sai zo bayan kansa sai yi wannan kullun guda uku. Malamai suna da magana guda biyu dangane da wannan. Wasu suna ɗaukan magana a zahiri cewa haka ne abin yake, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka shedan din yake. Irin abin da masu sihiri suke yi kenan, su zo su yi wani kulle-kulle wanda zai canja ɗabi'ar mutum. Ga yanda mutum yake mai haƙuri, mai kwantar da kai, sai a ga kuma rana ɗaya ɗabi'ansa ta koma mai faɗa, mai kaza kaza kaza. Ko ga mutum yana son wani abu, yana ƙaunansa, kawai sai masu sihiri sai su je su yi kulle-kulle, sai ya wayi gari yana ƙin wannan abin, baya son sa. Ko abin da baya so, baya ƙauna, ya wayi gari kuma yana son sa, yana ƙaunansa. Saboda haka sai aka ce irin wannan kullin dama su bokaye da masu tsafi suna koyan sa ne daga wajen shaidan, shi yake koya musu. To kaga shi in ya tashi shine dama aikinsa, sai ya zo ya yi wa mutum irin wannan kulli din. Yadribu makana kulla uqda, sai zama ya in ya saka, in ya kulla din, sai ya bigi kowane guri da ya saka kulli din a ƙeyar mutum, kamar wato wani tabbatar da shi ne, mutum ya yi abu ya aje ya bigi abin hakan. To shi ma haka shi ɗin yake, in ya wannan kulli guda uku, in an mun ɗauki maganan a zahiri, sai zama ya bigi gurin guda uku. Ko kuma ya zama wato majaz ne, ana nufin cewa yana zuwa yi wani abu, ya sa wa mutum wani abu a cikin ƙwaƙwalwansa ko a cikin kansa, da yadda zai zama wannan abin ya hana shi tashi ya yi sallah da daddare. Alai sai ce masa, in ya buga ce: "Alaika lailun tawilun farqut", ai dare yana da tsawon gaske, kai kwanciyarka ka huta. Fa asbaha, fa in istayqadha, idan mutum ya farka bayan yayi masa wannan wato abin nan kulli din, fa dhakara Allah, ya ambaci Allah madaukakin sarki, ana ya tashi yayi addu'an tashi daga bacci, ya karanta waccan ayan ma da mutum in ya tashi daga bacci yake karanta, inna fi khalqis samawati, zuwa ƙarshen suran. To in mutum ya ambaci Allah, in hallat uqda, a cikin wannan kullun da yayi a kansa ya buga, sai guda ɗaya ya warware. Fa in tawadda'a, idan yayi alola kuma, in hallat uqda, sai guda ɗaya ma ta sake warwarewa. Fa in salla, idan kuma yayi sallah, in hallat uqda, sai kuma wato ainihin ɗaya kullum ma da yayi sai ya warware. Fa asbaha nashitan tayyiban nafs, sai mutum ya wayi gari yana cikin nishaɗi, ransa cikin daɗi da walwala. Wa illa, idan ko ba haka ba, mutum ya tashi bai ambaci Allah ba, to asbaha khabithan nafs, sai ya wayi gari yana mai rashin jin daɗi a ransa, kaslan, kuma wato aikin cikin kasala. Wani ba zai iya gane, wanda bai san daɗin ɗibin nafsi ɗin ba, ba zai gane wannan ba. Shi sa wanda baya cikin wannan, in an faɗi wannan ba zai gane me ake nufi ba, saboda shi bai san ɗibin nafsi ba. Amma wanda yake ciki, wanda yake tashi da daddare yayi azkar na tashi daga bacci, ya je ya alola, yayi sallar dare, lokaci ya zo ita bai je sallar asuba, shi da kansa ya san ran da irin wannan abin ya kubuce masa, koda da kuskure ne, yadda yake wayan gari ya ji a ransa, ya ji ransa ba mai daɗi ba, ransa ba walwala, kuma wanda ya san shi sosai yana iya ganewa fuskansa. Shi sa wato za ga su waɗanda ba su sami wannan gatan ba, Inda zaka kalle su, misali waɗanda suke ba musulmi ba, waɗanda suke da'awan ma ko suke ganin cewa su sun ci gaba, komai akwai a wajensu, komai suna da shi, ban san wani abu ɗauke wuta ba, ban san lalacewan titi ba, ban san rashin tsaro ba, ban san za su kwanta a gidansu su yi bacci har ƙarfe 7, su tashi su yi wanka su fito aiki. Da inda za ka je ka zauna ka ga duk turawan nan lokacin da suke fitowa aiki, ya za ka ga fuskar su? Ba walwala. Saboda abin da ba su sani ba shine wannan ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Su kuma ba su da wannan zikrillahi. Shi sa mamaki suke yi idan aka nuno ƙasashenmu, sun san katutun da talauci yayi, sun san rashin tsaron da ake ciki, suna da hannu ma a wasu rashin tsaron da yake faruwa, sun san kuncin rayuwar da mutane suke ciki, amma da za a hango mutane da safe sai a gansu suna ta walwala. Yace wannan mutanen menene yake faruwa da su ne haka? Ban sani ba. Mutane sun tashi da daddare, sun ambaci Allah, sun yi alola, sun yi sallah, sai su tashi nashitan nafsi, tayyiban nafsi, nashitan laysa khasla. Wannan shine sirrin duk abin da ake ciki ɗin nan. In mutum ya wancan, sai zama da ya sami nishadi a cikin zuciyarsa. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu Muhammad an Abdullah bin Yusuf an Malik, wa akhrajahu Muslim an Amr an Naqid an Sufyan bin Uyayna an Abi Zinad. Wa arada bi qafiyati ar-ra's mu'akhkhar ar-ra's. Abin da yake nufi da qafiyatir ra's shine qiya. Wa minhu summiya akhir al-bayt ash-shi'r. Daga nan akhir baiti shi'ri kafiya, tanan ne ma aka sa wa ƙarshen baiti ake ce masa qafiya. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري وحول السند قال قال محمد بن إسماعيل وحدثنا إسماعيل قال حدثني أخي عن سليمان عن محمد بن أبي عتيق عن ابن شهاب عن هند بنت الحارث الفراسية أن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة فزعا. من ذا الله صلى الله عليه وسلم وندري يا فركا هكذا أفرقشي، يقول ينا سبحان الله، ماذا أنزل الليلة من الخزائن. سبحان الله، kun ga irin abin da aka saukar a daren nan kwa na taskokin arziki. To wani abu da zai sami, Allah ya nuna masa wani abubuwa na arziki da zai sami al'ummansa. Maimakon ya ce, sai a ce murna kenan ko ce yanzu a ce ga wani gari daga yankin gabas an gano wani ɗimbin malalan man fetur a kwance, daga yankin kudu kuma na garin an gano kuma gwal a zinare, daga kuma arewa an gano azurfa, sai mutanen garin su fara sai su fara murna ko. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga wannan, saboda ya sai ce ni fa abin da nake jin tsoro wa mutane na ba talauci ba, ba talauci ba. Ayoyi da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yanda musulunci ya kwatanta musu duniya, in cikin talauci za su yi haƙuri, saboda sun san wannan rayuwar duniya ɗin ma yar takaitacciya ce, kuma jin daɗi yana can aljanna suke sa rai su ce. Ba wannan ne nake mal faqru akhafu ala umma, ba talauci nake wa al'umma ta tsoro ba. Abinda nake musu tsoro shine a buɗe musu arzikin duniya, taskokin duniya, sai su manta manufar zuwan su duniya, su koma suna wasoso akan wannan dukiya ne. Ka gani ai abin da dukiya sau da yawa take wa mutane ko, idan ta samu sai mutane su manta da manufar samuwarsu a wannan duniya din, ya zama don hankalinsu da tunaninsu da komai ya koma kan wancan abin na abin da ya shafi wato duniyar da aka buɗe musu. Shine Annabi sallallahu alaihi da ya ga wannan, Allah ya nuna masa wannan cewa ga abin da zai samu mutanenka ko ga abin da za ku samu. To sai ya tashi a firgice ya ce wa ma unzila wa ma za unzila min alfitan, mamakin abin da zai sauko ko zai biyo bayan wannan khaza'in din na fitintunu. Man yuqizu sawahibul hujurat, waye zai je itashi waɗanda masu waɗannan ɗakunan, yuridu azwajahu, yana nufin sauran iyalansa, likai yusallina, dan su je su sallah, sallar dare. Rubba kasiyatin fid dunya, da yawa waɗansu ‘yan gata, ‘yan lele masu jin daɗi a duniyan nan, ariyatin fil akhirah, Su ne koma baya bayan baya a lahira, idan ya zama ba su yi amfani da abin da Allah ya ba su na ni'imomi a wannan duniyan don gina lahirarsu da neman ta ba. Hadha hadithun sahih. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني وحول السند. وأخبرنا وقال أخبرنا أبو الفضل زياد بن محمد بن زياد الحنفي قال أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن بن أحمد بن محمد المخلدي قال أخبرنا محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه النسوي قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني معاوية بن صالح قال عن ربيعة بن يزيد عن أبي إدريس الخولاني عن أبي أمامة الباهلي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: عليكم بقيام الليل. Ina horonku, ne muku na wasiya da jan hankalinku akan ku riƙe yin qiyamul layl, fa innahu da'bu salihin qablakum, domin ɗabi'a ce da al'ada ta bayin Allah managartan bayi da suka gabace ku, wa qurbatun lakum ila rabbikum, kuma abu ne da yake kusanta bawa zuwa ga ubangijinsa, wa makfaratun lisayyi'at, kuma abu ne da yake kankarewa mutum kurakuransa, wa manhatun 'anil ithm, kuma yana katange mutum ma daga aikata abin da yake ba daidai ba na saban Allah madaukakin sarki. أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن حميد بن عبد الرحمن الحميري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد شهر رمضان شهر الله المحرم. Mafificin azumin da mutum zai yi bayan wato azumin da ya yi a Ramadan shine wato azumin da zai yi a cikin watan Muharram. Wa afdalu salati ba'da al-farida salatul layl. Mafi kuma albarka, mafi falala ta sallar da mutum zai yi bayan sallar farilla ita ce sallar da zai yi ta da daddare. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن قتيبة بن سعيد. حدثنا أبو الواحد بن أحمد المليحي قال حدثنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان النيسابوري قال حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا صدقة بن خالد قال حدثنا عبد الرحمن بن يزيد بن جابر قال: مر بنا خالد بن اللجلاج. Yace Khalid bin Lajlaj ya zo zai wuce ta wajenmu. Fada'ahu Makhul, sai Makhul ya kira shi, yace: "Zo nan, Khalid." Wa qala: "Ya Aba Ibrahim," yace masa: "Ya kai Abu Ibrahim, haddithna hadith Abdurrahman bin Aish." Ba mu labari, gaya mana, karanta mana hadisin nan na Abdurrahman bin Aish al-Hadrami. فقال sai shi Abu Ibrahim Makhul sai ce: سمعت عبد الرحمن بن عائش الحضرمي، ناجي عبد الرحمن بن عائش الحضرمي يقول، yana cewa: قال النبي صلى الله عليه وسلم، manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To anan akwai maganganu wajen malaman hadisi cewa wane ne shi Abdurrahman bin Aish al-Hadrami? Wane ne shi? Ana nufin shin sahabi ne shi ko ba sahabi bane? Muttaribuna fi suhbati. Ibn Hibban a cikin Thiqat yace sahabi ne. Sauran malamai suka ce ba sahabi bane ba, shi tabi'i ne. Saboda haka akan haka za a ce wannan hadisin mursalun ne, wa mursalun minhu sahabiyun saqat. To amma hadisin kuma ya zo ta wata fuskan wanda mai riwayan wannan hadisin suka kai hadisin har zuwa Mu'adh bin Jabal. Sai Mu'adh bin Jabal kuma akwai wanda yake raba ɗaya biyu na suhbansa, saboda sai a ce ta wancan hanya. In ta wannan hanyar Abdurrahman al-Hadrami shi ba ana kai kawo akan kasancewan wato suhbansa sahabi ne ko ba sahabi bane. To shikenan sai a ce to ai hadisin ya zo, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad ɗinsa, kuma ya jingina shi har zuwa ga Mu'adh bin Jabal, cewa Mu'adh bin Jabal shi ya ba da labarin, ya ce wata rana mun zauna muna ta jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sallar asuba har rana ta kusa fitowa. Manzon Allah sallallahu alaihi bai fito ba. Can sai ga Annabi sallallahu alaihi ya fito. Sai aka yi maza aka tashi aka abin da aka yi sallah. Sai ce kowa ya zauna a wurinsa, kada wanda ya tashi daga gurinsa. To shine sai ya juyo sai yake ba da wannan labarin, ya ce na yi sallar dare, na ɗan zauna, sai gyangyaɗi ya kama ni, sai bacci ya kama ni. To shine wannan hadisi ne. Wannan ba kawo wannan magana ba, amma riwayan da Mu'adh bin Jabal din ya kawo akwai wannan bayanin. Yaqulu qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ra'aitu rabbi tabaraka wa ta'ala, na ga Ubangiji na girma da buwaya su tabbata a gare shi, fi ahsani sura, a mafi kyan sura. Wace sura wannan? Suratul mar'i ko suratul mar'i, suran wanda ya gani ko suran wanda aka gani? Wasu malamai suka ce fi ahsani sura shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda a mafarki ne ya ce ya gan shi shi fi ahsani sura. Idan kana mafarki ake ma za ka ganka ciki, kuma za ka ganka, za ka iya ka ganka da wata sura ko mai kyau ko mara kyau. Gashi kai kake mafarkin, kuma gashi kana ganin kanka, har ka ganka ka ce ai ka saka wani kaza, ka saka wata riga kaza, ko ba ita ce a jikinka ba lokacin. Saboda ka sai wasu suka ce a nan suna so su kauce wani bayani da wata jayayya da wasu maganganu. Shi yasa sai suka ce fi ahsani sura wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ubangijinsa a wannan bacci din, shi a lokacin nan shi kuma ya gan shi a cikin sura mai kyau. Sai zama kaga wannan babu iskal kenan. Amma wasu suka ce a suratul mar'i ne, wanda aka gani din ne fi ahsani sura. To kaga in ya zama fi ahsani sura wanda aka gani ne, shi ma sai ka yadda ka karɓa kai imani, tawilin saka barwa Allah madaukakin sarki. Ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bai tabbata ya faɗa bi shikenan. Yaya abin ya kasance, yaya za a yi haka, yaya haka za ta yiwu? A yi wannan ba maganin musulmi bace ba. Na ce da mutum, saboda wa kana al-insanu akthara shay'in, da bai ga maciji ba, Allah ya ce wa minhum man yamshi ala batnihi, ya ce yaya za a yi haka ko? Amma ya ga maciji bai da kafa, ta cikin sa yake tafiya, amma ya fi ka gudu. Kai mai kafa, in kuka zuba da maciji ba ya ka buya ba, za ka ce na guje masa ne, akan me kuma yake tafiya? Ka taba ganin kafarsa? To shine shi dan adam akwai abubuwan da in ba a gaya masa ba ko in bai gani ba zai musanta ne. To me yasa in wanda ya halicci duniya da kai din da tunanin naka da kwakwalwar taka da kake so ka ce kai masu tunani ne, sai kun tunano abu kaza, kun gaya abin yake, duk kai ma halittar ka kai. Kuma Allah ta'ala yana gaya maka ma, yana ce ma ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ard wala khalqa. Kai kanka lokacin da aka halicci ka ka sani, ko baka nan lokacin da Allah ya halicci sama, lokacin da ya halicci ƙasa, lokacin da ya halicci, duk baka nan. Wannan duk tsari da zubi da aka yi wa jikinka da na'urori da ma'aikatu da suke cikin jikinka, factories da suke cikin jikinka, duk baka san lokacin da aka yi su. Kuma da a ce ba haka aka yi ka ba, baka taba ganin ɗan adam ba, aka ce ga wata halitta wacce take yin abin da ɗan adam yake yi, kana yadda? Za ka yadda ba. Saboda abin mamakin da yake jikin ɗan adam da abin mamakin da yake yin sa ko wani ya ga wani abu na ban mamaki, na'ura ce ta ban mamaki yadda take yi, ta yi kaza, a ce za ta kuma yi kaza, in ta yi kaza kuma da kanta take yin kaza, sai kuma ta yi ce kai, mamaki ya rufe shi. Wani ya ce masa to ba za ka yi mamakin wanda yi ta ba kuma? Yanzu da na'ura da baturan da ya na'ura ko wanda ya na'ura, wanne fi abin mamaki? To wanda ya kuma ɗan adam ɗin. To kaga shi sa ce in ma an ce suratul mar'i ne, Ubangiji din ne, shikenan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ka huta wa kanka. Shi sa wannan hadisin shine ake ce masa hadisin ikhtisamul mala'il a'la. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah sai da ya rubuta littafi sukutum akan wannan hadisi, ya ce al-ikhtiyarul aula bi sharhi hadisi al-ikhtisam al-mala'il a'la. Al-ikhtiyar al-zabin da yafi, saboda maganganu ne, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To in ya zo shi ya ɗauki maganganu guda biyu ko guda uku ce Kaza ne abin da ya fi, kamar yanzu wannan a ce suran annabi ne ahsani sura, ko suran Allah ne. Wannan kuma wata riwayan ta zo, kaga riwayan nan ta nuna a bacci ne, ko wasu riwayan sun nuna a bacci ne. Wata riwayan kuma ta zo ya ce fastaiqastu, sai na farka, fa idza rabbi. To shine wannan maganganun sai Ibn Rajab ya zo ya ɗauka ya ringa aunawa, sai ya ɗauko wannan ya ce wannan aka zaba, wannan aka zaba, sai ya sa wa littafin al-ikhtiyari al-aula, zaɓaɓɓun zaɓi wanda suka fi, bi sharhi hadithi ikhtisamil mala'il a'la, hadis sharhin hadisin nan da ya zo na ikhtisam na al-mala'ul a'la. Qala fima yahtasimu al-mala'ul a'la ya Muhammad. Allah ta'ala ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka san akan menene al-mala'ul a'la suke jayayya? Al-mala'ul a'la su ne mala'ikun Allah madaukakin sarki. An ambace su haka saboda ko da darajar su ko kuma inda suke ma. Wasu suka ce a wasu na musamman ne, wasu mala'iku ne ma na musamman wanda suke kan wani matsayi da Allah yake kira wannan matsayin al-mala'ul a'la, wani babban matsayi. Ce to ka san akan me suke jayayya? Ikhtisam shine yana iya ja'in ja, dan asalin kalman daga husuma, husuma, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Ko wani mawaƙi yana cewa ya a'dalan nasi illa fi mukhasamati fi khalqisamu wa anta al-hakam wal khasam. Ya kai wanda ke mafi adalci mutane a wajen shari'a da yin hukunci, amma fa banda a kaina. Kowa ka ne masa adalci, ni ne in ka zo kaina ba kai ma adalci. Fi kal khisamu, rigiman akan ka ake, wa anta al hakam wal khasmu, kuma kai ne kake da kai ake rigiman, kuma kai ne mai shari'a kuma. To kaga shine ya ce adalan nasi illa fi mukhasamati. To sai malamai suka ce wannan tattaunawa ne tsakanin su mala'iku. Wasu suka ce a'a, ikhtisam din akan me suke rigengeniya wurin rubuta aikin bayi. Me idan bayi suka yi, almala'ul a'la da kansu suke sauri suke rigingeniya wajen su rubuta wannan ladan. Ai Annabi sallallahu alaihi ya faɗa ce waye ce kaza ina sallah? Abubakar Siddiq ya ce ni ne. Yace na ga mala'iku suna rigingeniya kan cewa waye zai rubuta ladan wannan kalman da ka faɗa. Sai wasu suka ce wannan ake nufi cewa fima yahtasimu al-mala'ul a'la, akan menene, wani aiki ne idan bawaye al-mala'ul a'la suke rigengeniya wajen su ga waye zai rubuta wato ainihin wannan ladan. Wasu malaman suka ce a'a, su mala'ul a'la din me ma za yaktabitu fihi al-mala'ul a'la, me waɗannan duk darajar da aka ba su, Allah ta'ala ya kira su mala'ul a'la, cewa waɗansu waɗanda suke kan wani babban matsayi, amma akwai wani abu kuma da suke kallo suke fata da buri ina ma an ba su abu kaza. Ce meye suke wannan burin a kansa, meye suke fatan duk abin da aka ba su cewa da kuma an haɗa musu da abu kaza. Da duk ukun yana iya ɗauka. Cewa ko suna tattaunawa suna jiyayin cewa me wani aiki ne fi, ko kuma suna abin da rigengeniyan wani aiki ne in aka yi suke rigengeniyar rubutawa, ko kuma wani aiki ne suke ganin cewa a matsayinsu na mala'iku da matsayin da Allah ta'ala ya ba su, ina ma dai an ba su wannan bayan an ba wa ɗan adam shi, suna fatan ina ma dai su ma an ba su. Qultu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anta a'lam, ya Ubangiji kai ne masani. Ay rabb, ay rabb, ya Ubangiji. Marratain, har sau biyu Allah yana tambayan sa yana faɗan haka, shi kuma yana amsa haka. Qala fa wada kaffahu bayna katafayya, ce sai ya sanya tafinsa a tsakankanin kafaɗinsa. Wannan ba ya buƙatan ka yi tawili ko ka ce kaza ko ka ce kaza. Kullum abin da ake faɗa, in dai mutum mai hankali ne, yana kuma lura, yana yin aiki da lura da hankalin nasa, bayan da za a yi a ce ga wani yana da wani abu wanda wannan abin ba irin shi ba irin ka ba ne, laisa ka mithlihi shay, kuma ka ce irin wannan abin da aka faɗa kuma irin naka ne. Ko abin da ɗan adam yake yi, ai akwai bambanci ko? Da mashin da mota da jirgin sama da manyan duk ba suna da batira ba. To yanzu aka ce maka wannan batirin mashin ne, Baka taɓa ganin batirin jirgin sama ba, ya za ka sawwara shi a kanka? A irin ɗan batirin mashin a gani. So in dai abu ya bambanta sauran, koda sun yi tarayya a suna, ka san ba iri ɗaya bane. Ballantana abin da ya shafi Ubangiji madaukakin sarki. Domin duk abin da aka faɗa aka ce na Allah ta'ala, ya kar ma kai kwakwalwanka ba za ta iya ta abin ya wuce tunanin da ɗan adam ya wuce. Amma abin da Annabi sallallahu alaihi ya faɗa, babu wanda yake tsarkake Allah ta'ala ila Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ya faɗa abu sai ka faɗe shi haka, ya wannan abin yake, wa su'alu anhu me da kada ya ce ma ya wannan abin yake. Fa wada kaffahu baina katfayya, sai sanya kaf tafinsa tsakanin kafaduna. Fa wajadtu bardaha baina thadiyya, sai na ji sanyin wannan abin da Allah ya yi min, ya sanya min a baya, sai da na ji shi a ƙirjina kuma ya huda jikina. Fa alimtu ma fi samai wal ard, sai kawai na ji sanayya, ilimi na abin da yake cikin sammai da kasai ya zo a cikin zuciyata. Qala thumma tala hadhihi al-aya, sai Annabi sallallahu alaihi ya karanta wannan aya cewa irin abin da aka yi wa Annabi Ibrahim kenan. Allah ta'ala yana cewa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wa la yakuna min al muqinin. Haka nan ma muka nuna, muka tattare mulkin mu da abin da yake cikin mulkin na sammai da kasai, muka nuna wa Annabi Ibrahim dan ya ƙara yaƙini akan abin da yake kai. Thumma qala, sannan sai bayan wannan ilimin ya zo zuciyarsa, sai Allah ta'ala ya sake tambayansa, fima yaqtasimu al-mala'u al-a'la ya Muhammad? Qultu, yanzu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fil kaffarati, saboda yanzu ya sani. A wata riwayan fil kaffarati wad darajati. Wa ma hun? Qala wa ma hun? Yace to wanne ne kaffarati? Qultu, sai nace al-mashi ala al-aqdami ila al-jama'at, yin taku a kafa mutum ya tafi sallar jami'i. Ai wannan Annabi sallallahu alaihi ya gaya mana ko cewa an ka daga kafan kai wannan ka taka akan kare mutum zunubansa, wannan kuma a daga darajarsa. Wal julusu fil masajidi khalfa salawati, da zama a masallaci bayan sallar farilla. Wa intizaru salati ba'da salati fadhalikum ar-ribat. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya zauna sai mala'iku su ce masa addu'a, Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu. Kaga ina zunubi zai zauna ga mutum, mala'iku su ne masa addu'a suna cewa Allah ya masa gafara, Allah ya masa rahama. Wa iblagul wudu'i amakinahu fil makarihi, da yin cikakkiyar alola lokacin wahalar yin alola, dan lokacin mukumukun sanyi mutum bai sami kuma ruwan ɗumi ba, kaga yanda sa ruwa yake a jiki, domin mutum ya ji cewa tun da alola yake ta ibada, duk inda aka ce i wanke i wanke, duk da sanyin ruwa ɗin da kuma sanyin da ake. Qala man yaf'alu dhalika ya'ishu bi khairin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai yi wannan ayyuka din na kafarat zai rayu cikin alkhairi, wa yamut bi khairin, zai mutu cikin alkhairi, wa yakhruju min khati'atihi ka yawma waladatu ummu, zai fita kuma daga cikin kurakuransa ya zama festas kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Wa min darajati, darajoji kuma it'amu ta'am, ciyar da abinci, ciyar da waɗanda suke son ko suke bukatan ciyarwa. Wa badlu salam, da yaɗa sallama. Wa an yaquma bil laili wan nasu niyam, mahall shahid, ya tashi kuma da daddare ya salla a lokacin da mutane suke bacci. Qala qul, Allah ta'ala ya ce masa to kace Allahumma inni as'aluka at-tayyibat, ya Ubangiji ina roƙonka duk abin da yake na alkhairi mai daɗi na halal. Wa tarkal munkarat, ya Ubangiji ina neman ka kautar da ni daga aikata duk abin da yake abin kini a wajenka. Wa hubbal masakin, ya Ubangiji ka sa ni ina ƙaunar da san waɗanda suke miskinai. Wa an tagfira li wa tarhamani, ka gafarta min ka yi min rahama. Wa tatuba alayya, ka yafe min ka karɓi tubana. Wa idza aradta fitnatan fi qaumin, duk lokacin da kai nufin cewa za ka sauko wa mutane wata fitina da za ta kautar da su daga kan addinin su, fatawaffani gaira maftunin, ya Ubangiji ka karɓi raina ba tare da na shiga cikin wannan fitina din ba. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ta'allamuhunna, ku koyi wannan addu'a din. Daman saboda wa aka yi Saboda al'umman sa kai, saboda waɗancan abubuwan duk an bashi kuma an kare shi daga waɗannan abubuwan. Muhibbul lil masakin, kuma an gafarta, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Ko kaga an masa gafara, an masa rahama, an tuban wa a cikin al'umman sama. Laqad taba Allahu ala nabi, duk an masa waɗannan abubuwan. Amma wani su wane ne manufa? Waɗannan al'umman ta sai shi sa annabi sallallahu alaihi ku koyi wannan addu'a din. Fa wallazi nafsi biyadihi, na rantsi da wanda raina yake hannunsa, innahunna lahaq, lallai waɗannan abubuwa ɗin da ake ambata ko ake roƙa a cikin wannan addu'a gaskiya ne, gaskiya ne. Haka Allah ta'ala ya gaya masa na wannan addu'a ɗin. Na ɗaya kenan, gaskiya ne abin da ake faɗa, abin da addu'an ta ƙunsa. Wani lokaci zai iya zuwa wanda zai zama wato ainihin mutane an kawo musu wata fitina wadda za ta zama ta fitar da su daga cikin hankalinsu ko ta fitar da su daga cikin hayyacinsu. Shi sa Allah ta'ala ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu lahaq, lallai wannan gaskiya ne. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من آديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.